Wannan abin da ya faru a Mali abu ne wanda idan muka duba ba zai ba duniya mamaki ba, duba da yadda mu muke bibiyar abubuwan da suke faruwa ta fuskar diflomasiya. Idan muka kalli yadda Mali da Burkina Faso da Nijar suka yi wa Faransa bara'a, na sani za a zo kadamin wannan lokaci, dan na faɗa na ce daga lokacin da aka samu wannan mutuwar auren tsakanin uwar goyo da 'ya'yanta, na ce to 'ya'yan za su sha wahala, saboda na fahimci irin tsari da irin manufofi irin na Faransa yau a duniya. Idan ka duba ibtila'in da ya samu ƙasashe ko kuma ya samu ƙasashe renon Faransa, ko kuma abin da ya faru a dalilin da ya zame wa ita kanta Faransa wani babban ibtila'i, inda 'ya'yanta suke gudu suke yada sanin koyon da ta goya su. Sun daɗe da gane cewa in dai tsarin biyayya da ake wa Faransa, matuƙar ba a samu sauyi a cikin tafiyarsu ba, ta fuskar alaƙarsu, ta fuskar manufofinsu, ta fuskar 'yancinsu, duba da irin tsabagen rashin gaskiya da zalunci da suka sha a hannun Faransa tun lokacin da aka yi musu mulkin mallaka. Kuma mulkin mallaka irin na Faransa ya bambanta da sauran mulkin mallaka da manyan ƙasashe na duniya suka yi wa ƙasashe a ƙasashe masu tasowa, wasu daga cikin Afirka, saboda shi 'yancin Faransa 'yanci ne na tuta. In Faransa ta ba ƙasar ta 'yanci, kamar a kashe maciji ne, ba a sare kanshi ba. Abubuwan da suke faruwa a nan shine za ka ga ita Faransa in dai ta ƙasa mulkin mallaka ko ta ba da 'yanci, 'yanci ne na tuta, saboda in ka duba za ka ga ba ta tsame hannunta abubuwa guda uku.
Ka siyar da akuya ta da tana ci maka danga.
Na farko dai, in Faransa ta reni ƙasa ko ta ba ta 'yanci, tana da ruwa akan yadda za ta tantance makomata ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma ita ce mai ruwa da tsaki wajen nuna irin alƙibla ta gwamnati da wace irin shugabanni waɗanda za su kasance sun jagoranci wannan ƙasa, har zamantakewa ma ta al'ada, to Faransa tana da ruwa a ciki. Daga lokacin da aka ce ɗanyen ganye ya ƙare tsakanin Faransa da Mali da Nijar da Burkina Faso, wannan ƙasashe a yankin Sahel, na faɗa shirye-shiryenmu da muka da yawa cewa ba za su taɓa zama lafiya ba. Kuma wannan abin da ya faru a Mali yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa Faransa ba ta haƙura ba. Ka san ita, kamar yadda wani marubuci Dominic Mose ya rubuta a jaridar nan wadda ake kira Le Monde, babbar jarida da ake buga ta a Faransa, sai yake cewa ai ita Faransa ya kamata duniya ta sani ita tamkar yaɗin mage ce, wanda duk ya ci sai ya yi aman shi.
Baba yana bayani ne kan abin da ya faru a ƙasar Mali ko Mali, wanda wannan hari, baba, kasan akwai tawagar 'yan tawarin nan ta Tuareg ko Tuareg suke ce, Tuareg, su ne wanda suka shirya wannan hare-hare da aka kai ranar Asabar. Sai suka samu haɗin kan ƙungiyar nan ta JNIM, wanda ake kiransu 'yan Alka'ida su ma a wancan yanki. Sun daɗe dama suna ƙoƙarin warewa su ma su kafa gwamnatinsu a wancan yanki, musamman yankin Sahel ɗin nan, wanda kuma a cikin wannan yanki sun ce sun karɓe ikon wani gari ma wanda a yanzu haka akwai sansani na sojojin Rasha, inda ake tunanin su ma suna ƙoƙarin sallamar su, wanda mun ji ɗazu yadda aka ce sun fita daga wancan sansani na ko kuma sojojin Rasha da Mali, akwai sansanin da su yanzu sun fice ma daga ciki a can ƙasar ta Mali, wanda birnin Kidal duka an ce sun fice sun bar shi. Ba zai rasa alaka da wannan hare-hare da aka kai ba. Hatta baba, ofishi ko kuma gidan jagoran ƙasar Malin a mulkin soja, shi kansa sai da suka kai masa hari a cikin hare-haren da suka kai ranar Asabar, amma dai an tabbatar da cewa shi babu abin da ya same shi.
Ta yi wannan wani abu ne da yake faruwa. Akwai abin da Bature yake cewa ominous sign, wato wata alama ce wadda ba za ta yi kyau ba a nan gaba, saboda ni na sani yadda Faransa ta ɗauki zafi ta kuma dugunsuma a zuciyarta akan cewa da Mali da Nijar da Burkina Faso sun mata bara'a, ba za su taɓa zama lafiya ba. Kuma na faɗa a cikin wannan shirye-shirye na ce shugabannin waɗannan ƙasashen za su bugi ƙirji su nuna wa duniya cewa eh, mun yi abin da za mu yi kuma mun isa. Duk matsalolin da suke faruwa a yankin Sahel matsaloli ne wanda Faransa take haddasa shi, ba za ta bari a zauna lafiya ba.
Kuma in ka lura, dama ita ta goge a wajen irin tsari na ɗaukar duk wani mataki wanda zai hana wasu shugabanni zaman lafiya, musamman a francophones, ƙasashe renanta wanda ake kira francophones. Kuma abu ne wanda bai bada mamaki ba. Kuma dama shiru ɗin da ka ji an yi kamar duka kenan, ai mugun tanadi ne wanda mahukuntan fadar mulki ta Elysee suke. Saboda kuma kullum nakan tuna abin da shugabannin Faransa suka gaya wa tsohon shugaban Nijar, shugaban farar hula na farko, Hamani Diori, wanda suka gaya wa Diori lokacin da Nijar ta samu yancin kanta a shekara ta 1963 ga watan Agusta. Ka san ita Nijar ita kanta ta riga mu samun yanci, saboda mu mun samu 1 ga watan Oktoba shekara ta 1960, su sun samu 3 ga watan Agusta a shekara ta 1960. Shekara duk ɗaya ce, amma 'yan kwanakin shine ba mu ratar bambancin haihuwa da sunan 'yanci da muka samu daga turawan mulkin mallaka waɗanda suka rene mu a matakai daban-daban.
Akalla akwai bambancin kusan kwanaki 57 zuwa da 8.
Da gaske. To kuma idan ka tsaya ka duba saƙon da Faransa da fadar mulki ta Elysee ta gaya Diori Hamani lokacin da ya zama shugaba, sai da aka kira shi kafa da kafa tun daga fadar mulkinsa ta Yamai, ko ka ce Niamey, har fadar mulki ta Elysee, aka haɗa shugabannin Faransa da waɗanda suka yi zamani da waɗanda suka sauka ba su da kujerar mulki, aka haɗa da tsofaffin shugabanni irin su Charles de Gaulle, irin su Rene Coty, irin su Pompidou, Alain Juppé, su François Mitterrand lokacin da suna kan ganiyarsu, duk suna gurin. Aka ce to yanzu Nijar ta sami yanci, amma muna so ku sani akwai inda ba ma tsami hannunmu, da mu ake tantance makoma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da yadda za ku tafiyar da ƙasar ku. Da mu ake tantance makoma alƙiblar su wane ne shugabanni waɗanda za su shugabance ku. Da mu ake saisaita tsarin zamantakewar ku a matsayin su wane ne abokan mu'amalar ku da ɗabi'unku da al'adunku a cikin gida. Diori yana zaune yana jin waɗannan shugabanni. Suka ce idan ka bi mu a doron ɗabi'u da aƙidunmu, to za ka daɗe a kan karagar mulki.
Idan kuma ya ƙi?
Idan kuma ka ƙi, to za ka ga akasin haka. Diori ya kaɗe babbar rigarsa da hularsa ya tafi ya ban kwana da mahukunta fadar mulki ta Elysee, ya dawo Yamai ya ci gaba da harkokin mulki. Da tafiya ta yi tafiya, aka zo ƙadamin da aka fara yaƙin basasa a Najeriya, wanda aka yi shi shekara ta 1867 zuwa da 70, kimanin shekaru 3. Nijar a lokacin Diori ta ba da gudunmawa, domin akwai lokacin da aka ga irin gudunmawar da ta ba ɓangaren sojojin Najeriya saboda a kawo ƙarshen mamaya da sarrafa ƙasa da ɓangaren Biafra a ƙarƙashin jagorancin Chief Odumegwu Ojukwu a wannan lokaci. Wannan ya hasala fadar mulki ta Elysee, don a lokacin an gama wasu daga cikin sojojin Nijar da kayan sarki na Najeriya ana yaƙin basasa da su. To a wannan lokaci Faransa ta yadda za ta sai da aka ga bayan Diori Hamani. Kuma wani common trend ne, abu ne da yake ta faruwa a ƙasashe na yankin Francophones.
Saboda goyon bayan da ƙasarsa ta bayar ne ko kuma
Saboda goyon bayan da ƙasarsa ta bayar, saboda to ai su mahukunta fadar mulki ta Elysee ai sun gaya masa ga tsarin, daga lokacin da kai ka sauka daga wancan tsarin, mu kuma ga irin ramon kon da muke wanda ya ƙi yadda ya bi tsari da ɗabi'unmu da al'adunmu da aƙidunmu da huɗubar mu akan yadda mu muke so kowace gwamnati, in dai Faransa ce ta raine ta a wannan yanki na Francophones,